Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel ta mai albarka mai suna Ibrahim Daily Tech, tare da ni naku Ibrahim Salisu. Kamar yadda muka saba, ko da shi muka kawo muku bidiyoyi na technology da na fasaha da abubuwan da suka shafi waya. Hakan ma yau mun kawo muku wani sabo dal a cikin leda. Kamar yadda kuka tun a wajen title, shine cewa yau za mu magana akan hanyar da in Allah da in ka bi ta an daina ƙwace maka account, musamman a cikin Facebook, ko kuma an daina maka hacking. Saboda haka kai tsaye kafin na cika kawai surutu, idan wani farkon zuwa ka wannan channel, taimaka kai mun subscribe, sannan ka taɓa min ƙararrawa. Hakan nan zai taimaka maka wajen samun bidiyoyi na da zarar na ɗora. Kai tsaye mu je cikin bidiyon. Abu na ɗaya da yake sa ake wa mutane hacking shine amfani da password mai sauƙi, ko kuma sunan budurwa, ko sunanka, ko kuma gaban lambobinka. Misali, idan wayarka ko kuma lambar wayarka irin 081 ce ko 080 ko 090, sai ka cire kai 90 din, sai ka sa gabaki ɗaya gaban lambar, ko kuma ka cire ka sa guda shida, ko kuma ka sa guda takwas ɗin gabaki ɗaya. Duk irin wannan yana saurin, ana saurin masu yin hacking suna yin amfani da wannan damar, kuma wani lokacin suna dacewa daga sa sai su ga sun samu damar yin hacking ɗin lambar wayar mutum cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba. Sai abu na gaba wanda shi ma ana saurin yin sace wa mutane abun nan shine amfani a barin tsohon account. A duk lokacin da ka canza account, misali irin ka canza sabon account, da tsohon account ɗinka irin ya daɗe ne haka, to kana so ka canza sabon account, yanzu ka samu ci gaba kai wai wai, to duk lokacin da ka tashi canza sabon account, wancan tsohon ka tabbatar ka goge shi, ya yi delete. Saboda haka idan ka bar shi, za ta iya ka bar tsohon account ɗin irin lokacin ba kawo abubuwan zamani ba na ci gaba sauransu, to idan mutum ya shiga zai iya gano password ɗinka a wancan tsohon account ɗinka. Idan ya gano kuma wataƙila wancan tsohon abin account ɗin naka yanzu ka ci gaba da amfani da password ɗinsa, to misali in mutum ya gano tsohon account ɗinka, password ɗinsa, idan ya zo ya saka a cikin sabon account ɗinka, kai tsaye zai zo ya maka hacking cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. Sannan sai kuma abu na uku wanda shi ma yana taimakawa wajen yi wa mutane hacking shine ƙin yin update. A duk lokacin da application suke updating, ba wai zuwa zaka wajen wani kana cewa ya tura ma a WhatsApp ko kuma tura ma Facebook ko tura mai, a'a, kawai ka je kai updating cikin sauƙi shine. Idan baka updating ba, mutum zai yi amfani da wannan damar na kin yin updating ya zo ya sace maka account. Misali, su ma kansu kamfanin abin da yasa suke updating na application ɗinsu shine idan suka gano cewa akwai baraka ko kuma wasu mutane sun fara gano wasu sirrika cikin application ɗin nasu, to kai tsaye za su yi sauri su updating ɗinsu, su canza wasu abubuwa, sannan su ƙara bashi tsaro sosai. To kin yin hakan kai kuma zai ba wa mutane dama wajen yin hacking ɗin account ɗinka cikin sauƙi, musamman a cikin Facebook. Sai kuma amfani da password ɗaya. Misali, kana amfani da password ɗaya a cikin Instagram ɗinka, a cikin WhatsApp ɗinka, a cikin Facebook ɗinka, a cikin Twitter ɗinka, a cikin komai kana amfani da password ɗaya. To idan kana amfani da password ɗaya da mutum ɗaya kawai, mutum da ya dage ya gano password ɗinka guda ɗaya, duk inda za a yi, inda ya gano guda ɗayan nan ya zo sassa su, kawai za ga dukkan lokaci ɗaya an maka hacking ɗin WhatsApp ɗinka, an maka hacking ɗin Facebook ɗinka, an maka hacking ɗin Instagram ɗinka, dukkan wani platform naka za a yi hacking ɗinsa cikin sauƙi ba tare da an sha wahala ba da zarar an gano wannan abu ɗin. To amfani abu ɗaya da zaka amfani da shi a nan shine zaka amfani da password management. Wani application ne wanda idan kai amfani da shi, duk wani password da ka sa a duk wani kowane platform zai kai yin saving ɗinsa a ciki. So saboda haka kaga yanzu password ɗaya kawai za ka riƙe shi na wannan password management. Da zarar ka shiga ciki za ka gani, ko ka manta na Facebook, ko ka manta na Twitter, ko na Instagram, ko na waye, da ka shiga za ka ga zai tuna ma, zai rubuta maka su gaba ki ɗaya confirm cikin sauƙi ba ta za ka sha wahala ba. Sai abu na gaba shine amfani da application ɗin ƙarya. Misali, akwai application ɗin da za ka gani ana yi wanda yake za a ce na biyan kuɗi ne ko kuma na waye, za ka iya login da cikin da Facebook ɗinka, da Facebook account ɗinka, direct za ka yi join ɗinsa. To irin wannan za ga ai an ci gaba, bara in je in yi abin ɗin ba sai na sha wahala yin register ba, ko kuma ba sai na sa email ɗina ba, bara in yi abin ɗinsa da Facebook ɗina. To irin wannan inda kana sa bayananka na cikin Facebook cikin sauƙi, kawai shi yana zaune wancan wanda ya create application ɗin zai ga bayananka kawai cikin sauƙi, zai maka hacking ya zo ya canza bayananka, shikenan Facebook ɗin hacking. Sannan sai abu na gaba wanda kuma shi ma yana taimaka shine barin lamba a cikin profile. Idan ka bar lambar ka a cikin profile, misali profile ɗinka ko kuma ce timeline ɗinka, idan ka bar shi a cikin timeline ɗinka, da mutum ya zo ya shiga cikin Facebook ɗinka cikin sauƙi zai samu lambar ka. Da ya samu lambar ka, abu mai sauƙi da zai yi amfani da shi shine zai ɗauki lambar nan ya je ya sa ta a wajen da ake shigarwa, misali wajen da ake A wajen lamba, in mutum zai login, in ya sa, zai sa forgotten password kai tsaye. Da ya sa forgotten password, zai je za a turo ma da wannan password din. Da zarar an turo ma da password, shi kuma zai san duk inda za a yi ya yi maka yan dabaru, ko kuma ta cikin magana, ta cikin lallausan magana, ko ta wani abu nan, ko kuma ya shiga idan ya ga alamar za ka iya, zai shiga ya iya turo ma message, ya ce yanzu an turo maka da message haka na neman kuɗi na waya a Facebook, yanzu an turo maka da wasu code, ka turo mai da su. Idan ka turo mai da su, yanzu za a saka a wani tsari da zaka samu kuɗi ko waye waye haka. To daga haka zai iya yaudara ka. Da ka tura mai da wannan code din kawai kai tsaye, daman yana da lambar ka, da ya sa shi kenan ya yi hacking ɗinsa, zai canza bayananka, zai canza sunayenka, komai zai canza kai tsaye. Za ga a Facebook ɗinka an yi hacking ɗinsa, kana cikin sunan ka yana na musulmi, ka ga ya juya ya koma na Bola ko na waye, gashi nan dai sai a hankula. Kaɗan kenan daga cikin abubuwan da 'yan hacker suke amfani da shi wajen sacewa mutane account. Idan ka ji daɗin bayanin, ka taimaka ka yi min subscribe, sannan kuma ka yi min like ɗin wannan bidiyo. Hakan zai taimaka ya yaɗu wa mutane da yawa su gani. Sannan kuma duka duka anan nake cewa assalamu alaikum.